Malamai suna cewa matakin karatu mataki uku ne. Akwai lokacin da zaka jin kowa ya kuskure, shine mataki na farko. In yanzu ka fara harkar karatu da koyarwa, malam kaza bai iya nahawu ba, wani bai iya tajwidi ba, wani bai da ilimin usulu ba, wani bai san musalahu ba. Wannan shine damuwarka. Mataki na biyu, in ka fara nisa a karatu, sai ka matakin tawadu'u. Matakin da kana ganin ka sani, amma zaka ce makanka a ce mallam, ka ce ɗalibi, ka ce waye. Mataki na uku, in ka kai kafarka ta tsaye, sai ka gane wallahi jahili kake, ashe baka san komai ba. Kai kanka yanzu duk criticism ya dawo a kanka. To duk wanda kaga yana wannan attacking, wani bai iya ba, wani yayi kaza, wani kaza, yana wani dariya, yana to yana wannan matakin na farko ne. Amma a kwana a tashi, in dai yana neman karatu, zai kai mataki na biyu da shi kai ne ba zai iya tawayewa mutane ba, mataki na tawazu'u. In Allah ya yi mai muwafaka, zai iya kai mataki na uku, mataki na gane cewa shi yake buƙatar ilimi. Ashe abin da nake buƙata na ilimi yafi ma wanda wancan ke buƙata na ilimi. Ni yanzu sa akwai fanni kaza, akwai fanni kaza, akwai littafi kaza, akwai littafi kaza. To haka abubuwan sai dai ana yi, ana roƙo Allah ikhlasi da thabati, ana biyan manya. Albarakatu ma akabirikum, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, albarka tana tare da manyan ku. Ya kasance cewa ana tafiya haka, muna fata abubuwa su yi daidai.